من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 18 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai shafi 108, littafi Khalisul Wafa fi Iktisari Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, ainihin lil Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Matashiya faslun. 103 wurin na uku daga farko, to wurin.
Kanu yastaqbiluna.
Kanu. Abin nan ana cewa ka ce fa layi daga na farko ne ko? Kuma layi o na gan shi. Ga gane ko da aka ce ainihin kanu yastasqiluna sama'ahu, so kan ji nauyin sauraren Ƙur'ani, wa yaziduhum nufura. Wannan munafukai kenan ko? Almukaththibina bihi. Da haka suna jin nauyin jinsa, kuma wannan yake daɗa musu nesa. Kama qala ta'ala wa yawadduna alqita'ahu, suna kamar yadda Allah ya faɗi, wancan magana ta ƙare can fa. Wannan wata sabuwar magana ne, suna fatan a dakatar da shi. Likarahatihim lahu. Qur'an.
Saukar da shi ko a lokacin
A yanke shi, a daina yi. A daina yi, da suna da iko sun hana. Yanzu wani ya ganka kana karatun Qur'ani, ko da ba a ji sautin ka ba a cikin mota, kaman ice maka ka bari. Kaman ice ka daina wannan abun mana. Da ma za ka yi a fili sai wani ya ce maka kai shiru, kai ka fi kowa addini. Yau ga Kirista na tsayawa a kan mota, ya miƙe tsaye ma ya yi bayani, ya yi bayani. Ka san wanda zai iya miƙe tsaye bayani ba yaro yaro ne. Yi ta jan hankalin mutane, inda zai sauka ya sauka kawai, wani ya sake hawa ya ɗora gaba. Ina ga sai hanyar Abuja nan ko ga masu shiga motoci, manyan motoci. Na'am. 100 da ƙwara bakwai dab da a ce a ƙarshe, na'am. Unwan fin shiqaqil qamari wa habsi shamsi, sai ba a yi shi ba, ina jin ko ya yanke shi. Amma can a shifan za ka sami shi don bai gama a haka ba. A ce tsagewar wata, sannan wa habsi shamsi ba a kawo shi ba gaskiya. Ba ka habsi shamsi ba, in shiqaqul qamar gashi nan a Qur'ani. Ya yi ko yana jin tsoron hadisi ne, dai sai ya yanke daga can don hadisin ma da ya ƙare firqatai. Eh, an bi shi ba shi wannan. Sai ka je ka ƙarasa ka samu a shifan inda aka takaita. Kai naka an ɗora ku? Yawwa, za ka ji shi a can. Bai gama ba. To, na'am. 105, na'am. Eh?
Wa minha wa karanta mana. Na biyu kace ba. Na uku. Jam'uhu fihi. Tattarowansa Ƙur'ani ne har yanzu ake magana. Tarowansa cikin Ƙur'ani. Wato Allah ta'ala ya taro a cikin Ƙur'ani bainar dalili wal wa madalulihi. Dalili, hujjoji, sabab da musabbabatu. Ga dalili ga kuma abin da ake nunawa ishara. Dalili ba daga nan aka samu dillali ba. Aikin dillali nuna kayan sayarwa. To sannan kuma madalulu kayan da aka nuna. Kaga ce baka yau ga dillali ga kuma gidan da yake nuna ma cewar wannan gidan na saya ne, na sayarwa ne yanzu ka saya. Ya rage kuma kaga kai ka bi ka tambaya ka shiga ciki. To Qur'ani ya taro wayannan. Shikenan. A me gaban? Eh, saboda wannan ihtajja bi yayi hujja da tsarin Qur'ani. Kyan tsarin wannan magana ta fi ƙarfin maganan mutum. To kenan magana ce ta mahalicin mutum. Za ka yi hajji da tsarin da aka tsara a Alƙur'ani da kyawun siffansa, siffofinsa da taƙaituwansa kuma ya haɗo komai da fasaharsa. Wannan ya nuna eh Ƙur'ani daga Allah ne. Ya fi ƙarfin shirin ɗan adam. Wa asana hadhihi balaga amruhu. Kuma cikin wannan fasaha da fasaha da gwaninta ya ba da umarni. Umarninsa ke fitowa, haninsa ke bayyana, alƙawalinsa ke bayyana, gargaɗinsa ke bayyana. Eh? Shine i tunda madalulin kaga ai ishara fasaha kaga yana nuna kuma madalulin littafin gaskiya ne. Tunda ba zai samu tsarin nan ba in ba don ainihin shi gaskiya ne. Sai kuma 103 da uku a baya ne ko da uku aka ce.
Shafi ƙasa ƙasa.
Eh.
ومنكم من أسلم لها لأول وهلة.
Eh, man aslama laha ba na ga shi wa hadhihi raw'a kenan. Wannan kwarjinin na Qur'ani kad itarafa jama'atan qabla al-islam. Ainihin mutane da dama sun yadda da ita kafin su shigo cikin musulunci ma. Wa ba'dahu da bayan musuluncin ta dana. Faminhum man aslama laha. Akwai wanda ya ba da kai saboda wannan kwarjinin li awwali wahala farkon zuwansa. Bai shi ne wahala farkon abu ba a yi daɗe ana ja in ja ba. Wa amana bihi. Wa minhum man kafara. A ciki akwai wanda duk da wannan kwarjinin da komai ya kafirta. Ga munafukai nan sun ma shiga suka yi suka bauɗe. Shikenan. Ne kuma 100 an yi shi ba a yi shi ba na na'am. Wa minha mushakalatu ba'd ajzaihi ba'd kamanceceniyan sashinsa da sashi. In ka karanta wata ayan sai ka ji ta yi kama da waccan har wani lokaci ta fisge ka. Ka biyo wannan ƙarshen da sai ka faɗa cikin wata. Ko ka kalli farkon taka in ka fara karatu sai ka ji ka shiga cikin wata. Saboda kana sashensa ya yi kamanceceniya da sashi. Ba'dan wa husnu tilafi anwa'iha da kuma kyawun haɗewan sashi da sashi.
Idan aka ɗauko kissa da kissa, in baka mai dankali ba, baka ya sanin ka an bar waccan an shiga wannan. Saboda dacewan abu sai kaga an ɗora wata, eh, nan wurin ne ya dace da asata. Shi ne ma'ana ainihin ilti'am ko wata kamar ta'un biyu ne a ƙasar. Eh? Iktilafi. Itilafi ba wanda ba na gaba. Wa anwa'iha na gaba. Wata ta'amu ko wata ta'amu a ƙasamiha. Wal ta'un biyu ne. Biya sa sai da ce da. A guda uku ne yadda amsa. A naku yau a'a ba a naku kace a asali. Naku nawa ne? Walti amu kawai amma kaga ta'un guda biyu ne da hamza guda ɗaya. Hala kai ma shi face. To akwai ta'un ɗaya ta'un. Don haka to walti amu shine daidai din da haɗuwan sashensa. Iltila'ama munasaba. Hadha al-amru la'im, hadha al-amru ghairu la'im. Ilti'amu ainihin samiha. Wa husnul takhallus da kyakkyawan sutalewa min kissa. Ana cikin kissan kaga an fita daga labarin lokaci guda ila ukhra, an shiga cikin wata. Za ka ji malam ina tafsir ya ce yanzu mun gama kaza, abin da zai zo mana nan gaba kaza ne da kaza da kaza, daga nan har zuwa lokaci kaza a kaza za a ƙare. In can ma in an gama wannan ce to yanzu lokaci kaza ya ƙare, nan hukunce hukuncen kaza sun tsaya, yanzu daga nan zuwa kuma nan gaba tambihohi ne ko ta'aliqatu ne, gaba ɗaya matsalolin Qur'ani sun ƙare daga nan wannan sura, duk abin da ke biyowa ƙarin bayani ne akan kaza, wannan kaza kuma in yi biyu in karanta aya ce wannan aya tana ƙara bayani ne akan wuri kaza, aya kaza. Masha Allah. Ta biyu kuma mai bugun haka ta isa. Na'am. Me? 105. Kuma baya faɗo. Eh? Na biyu ba shi aka yi ɗazu ba? Na ba shi aka yi ba, ko? Ya ce ba shi aka ba ce, eh ba shi aka yi ba. Wa min hana faɗi menene? Ulu a kusan ɗaya ne, kusan makusanta juna ne. In dai wannan ne kawai ba su haka. Illa wajen aƙida an fi amfani da ibada da al-ma'arif. Ma'arifu billahi an fi amfani da wannan. Na'am, al-alimu bi kaza. Rabbil alamin. Faslun fi naba'il ma'i min bayni asabi'ihi wa takthirihi bi barakatihi. A wannan akwai maganan ɓuɓɓugan ruwa, nan ina maganan kashi ne mai bayanin ɓuɓɓugan ruwa tsakanin yatsun annabi. Wannan mu'ujiza ne. Wannan dun da yatsa ba gumi ba, ba komai ba, a ce ga ruwa kuma har ruwan ya yi yawa. Ya yi yawa. To banda wannan aya ta biyu ko mu'ujiza ta biyu a babin yawaituwan abinci, taksiruhu ko yawaita ruwan ma kansa ta albarkan annabi. Ai. Amma al-ahadithu fi hadha fa kathiratun jiddan. Wannan labarin wannan abun yanke ne. Labari ya zo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu. Ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama wa hanat salatul asr. Ga annabi ga jama'a lokacin la'asar kuma ta yi. Falta masa wudu'a, aka nemi ruwan da za a yi alwala, falam yajiduhu. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi wudu'in, aka zo wa annabi da ruwa, fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi dhalika al-ina'i yadahu. Annabi sai ya sa hannunsa a wannan kaskon. A galabiya da kasko ake alwala da.
Aka kai fasaha ta kai ana da buta, aka koma butoci, sai ga shukakku na duma, sai ga butocin ƙarfe. To wannan ƙoƙo ne ko kasko, babu ruwa. Sannan kuma ka duba, idan aka ce abu babu, a lokacin nan ga annabi na nan, maimakon a je a kama taimama, ko kila ayat taimaman bata sauka ba, ko kuma a zauna a yi jungun jungun, sai za a yi sallah a ce ai babu ruwa, babu ruwa. Da aka duba aka ce kai ba babu ruwa, ba wani ruwa a cikin na nama in ba ruwan da ke kaskonka ba. Daga maganan da'a cikakka hissan wa ma'anan ɗin da'a. Don haka nan annabi ko bai wata wata ba, sannan dai wannan abun galibanin ba fai faɗaka gare shi ba, abu ya taso ya fi ƙarfinka ka sanarwa na sama da kai. Duk wanda ke shugabanci ya san waɗannan matsalolin a yau a cikinmu. Ba wai wani shugabanci na ku zo ku gani ba, insha Allah ‘yan yara aka tara ma, aka cikin masu gadin yaran kai ma ka fara ɗauko wani tayani gadin. Wannan na taya ka, wannan na taya ka. To idan abu ya taso kowa sai da yanke hukunci daga kan shi, shi babu wani. Kuma tsakani da Allah ban sani ba ɗalibai ya za mu yi. Ya zama abu zai taso a zo a same ka ta bakin wasu, in ka ga abu ya taso ya zo ya same ka sai sun ji gulgula shi suka ji ba zai yiwu ba. In an yi sa'a ko kuma su kori magana ko ma su ce ba a yi dambe to. Ba a sa ka dambe ba, ba ka dambe da ɗalibi. In kuwa aka ce ɗalibi ya saɓa wa malami to lallai a yi masa hukunci. Malami ba abokin dambensa ba. In ka ga abu zuciyarka ta ɓaci da yawa ma tsakaninka da ɗalibi ƙyale shi. Don kana iya ma don ka fita daga aji babu laifi, ka fita daga aji ka je ka kai ƙara ka ce to ga wane na yi abun da zan iya yi masa, don dai ba za ka kai ƙaran abun da bai taka kara ya karya ba. Ga abin da ya ce min ko ga wance ta ce min kaza, ta ce min kaza. Maimakon ka fusata ku yi dambe, ka ɗauko abun duka ka ce daga shi kawai gaba. Da kana yana zuwa gaba za ce wance mai isa ke ba za ki bi shi ba, mun kuma mun ɗauke shi malami. A'a, ba haka ba ne ba. Oh, ya miki ƙarya. Wannan maganar ta biyu ta fi girma da ta farko. Shi wannan ba mu ɗauke shi a matsayin maƙaryaci ba, mu ɗauki maganan ki mu bar maganan shi ba zai yiwu ba. Shi fa mai magani ne, shi fa kaza ne. Ba haka ba ne ba. Au, ya yi miki ƙarya kenan. To zo ki tafi gida. Duk wacce ta yi haka ko wanda ya haka, kamata a yi a ɗauko magana. Idan ya zanto misalin aka bar abun ne kowa ya kora da kansa, kowa ya kora da kansa. To haka kawai in akwai gaba a gida tsakaninsu da ita ko da babanta, kawai yana zuwa sai ce mata ta tafi gida sai babanta ya zo. Tunda a zamanin sahabbai ma aka yi haka. Wancan waye ne ko je yi min wannan tambaya ka abin da aka ce ka kashe shi ne saboda ka ɗauki fansan babanka kawai. Rikicin su wani kai ne mai tambayan ko? Ka gani ka duba an yi haka. To kaga in aka sake a malamai maza aka samu haka. Har kake neman yaya aka yi. A wannan da dama idan misali wata yarinya ko wani yaro kun yi sa'an sa da uban ya ci maka mutunci, wannan sai a ɗauke ka koyarwa sai ga yaron aji. Daga nan wani take ma ke za ka gane kwarar ko. Kaga lokaci ya zo zai rama. To kaga irin wannan dole ba za a bar cewa duk wanda ya kaza kawai ka sallame shi. A'a. Kuma kyan mutum yana zaune da malamai yana sane da ba inda yake da daɗi ka koyar a anguwanku, ka koyar a makarantar da kuke ciki. A cikinmu nan za ka iska ko wanda ba a shiri da wani ne. To ba mamaki kaga ya aikata wa ɗan wancan wani abu. Aika aika wani abu. To kaga nan za a ɗauki mataki, shi ma zai ji tsoron za ka ɗauki mataki. Daga nan kaga sai a dakatar da abun, a gyara abun ɗin. Amma ba za a bar yaro ya ci mutuncin malami a bashi. Wancan kaza, sau da dama malamin ya gaji habawa ne, ka ganin ka da 'ya'yanka, yanzu don ɗanka ya maka kaza ka ji haushinsa, ai ya kamata ka yi abun nan ɗinsa.
Ka kira shi mana ka hukunta shi. Shikenan in ka tashi wurin ɗan ko ba ka nuna ce kai yanzu malamin ka za ka yi wa haka, nan ma ka ci masa mutunci. Wannan ka dakushe shi, wannan ka ci masa mutunci. Misalin wani mutum wai ya zo ya gitta aji ne, an ba da ɗan hoto haka. Yana gitta aji shikenan sai yaran suka yi, "Malam ya yi tusa." Ina wuce ta kofan aji. Kaga wannan ka saurare shi? Ai kaga ba za ka zama kamar yaro ba ka saurare shi. Wannan ko kallon sa ma baka ji ba kawai. Dole ka zauna baka ji ba. Amma kaga wannan in ka tashi ka ce za ka rama har za ka hukunta su, za ka rama wa kanka ne. Dole kai malami a same ka da haƙuri mai yawa. Kuma ka san yadda za ka yi mu'alajan wani abun za a yi maka abun dole ka yi banza da shi. Amma aka zaƙe har a ce ga wata ta ɗauki abun a waya ta turawa a wasu WhatsApp. To ka san wannan abun kuma ya wuce iyaka. Dole a ɗauki mataki. Mataki ko wannan kunna abin nan ne na kora, amma fa ba kowanne malami zai kora ba. Malami bai da ikon kora. Headmaster, Abul Fasli bai da ikon cewa yaro tafi gida. Abul Fasli. Headmaster ko mataimakinsa bai da ikon kora. Dole sai abin ya kai ƙololuwa har muddin inda director sai magana ta samu director. In kuma ta ɗan girma dole sai akwai wani board da aka ajiye. Wannan yanzu ya za a yi, sai a ɗauko a zauna a tattauna akan wani jara'arsa ta kai jara'a. Inda yadda za a yi ɗan magani a kira shi a zauna da shi, in aka ga yadda ya kare ma an yafe, sai a yafe masa, a gargaɗe shi, rubuto ba zai ƙara ba. In abin ya wuce aka fito fa sai sallama. Amma ba zai yi ba mutum malami da ke tafi gida yau. A baka da ikon wannan koran, kana da ikon yin ladabi dai daidai gurgudun misali, wa imma a hissaka wa imma a menene ɗinka. Mu ƙyale wannan mu tafi inda za mu je. Aka nemo ruwa dai babu. Fa'utiya Rasulullahi bi wudu'in fa wada'a Rasulullahi fi dhalika al-ina'i yadahu wa amara an-nasa, ya umarci mutane an yatawadda'u minhu, su ci gaba da alwala a ciki. Yawwa, kamar irin roban nan namu na bayi. Yanzu zai ishe mu nan alwala? Kai, ba zai isa ba ko? Ɗan ruwan da ke ciki ba ma a ciki ba. Kila to da za a ce mu shashafa, a ɗauko mudu a dinga mudawa kowa mudu mudu, kai ba zai ishe mu ba. Don nan ina ga mun kusa 100 ko. Kai, ba za a kai ba. Fi 100. To gaskiya ba zai ishe mu ba kuwa. Qala fara'aytu ma'a ni in ji Anas. Na je na kalli goban ko na kalli kaskon, na dinga kallon tsakanin yatsun Annabi, sai na ga ruwa na bulbulowa ta tsakanin yatsun, yana gudu. Za ka ga idan ka yashe dutse ko yashi haka, za ka ga ruwan yana ta zuwa tsulululululu, ina karuwa, ina karuwa, har cikin in ma ya rufe wurin ba haka za ka ruwan na motsi na karuwa daga ƙasa mai bulbulowa. To haka ga ruwan na bulbula a tsakanin yatsun Annabi. Kai, amma shi ma dai da kula yake ko. Da ya duba ya ga cewa wanda ikon Allah zai zan ga ikon Allah me za a yi, a ce ya sa hannunsa a cikin kowa zai alwala. Da ya tashi shi alwala yake koya ya aka yi, bayan ya yi alwala ya kora ido ya ga ga ruwan yana ta bulbula ta tsakanin yatsunsa. Fayanbu'u min baini asabi'i, yana ta bubbuga a tsakanin yatsun Annabi. Fatawadda annasu hatta tawadda'u min indi akhirih, har na ƙarshe ya alwala. Sannan da ganin wannan ba kokowa, mutane ne ne tsatsu. Allah ya ba su, sun ɗauki tarbiyyan Annabi. Ba maganan wannan rugo da gudu, wannan ce shi ne ba turere ne daga kai sai ne ka finci ko sannan wani ma izo ya ture wannan. A kowa ya tsaya zai ga ikon Allah. Wannan iba wannan wuri, wannan iba wannan wuri, wannan iba wannan wuri, suka gama gaba da har na ƙarshe yi alwala. Inna fi dhalika la ibra. Wa mithlu hadha fi hadhihi al-mawatin, a irin wannan ire-iren wa'annan wurare alhafilati, wanda sun cika da yawan misalan, wal jumu'il kathira.
La tatatarraqu tuhuma, babu tuhuma a cikin su. A ce na ƙarya abun bai yiwu ba, ilal muhaddisi bihi, ga wanda ya ba da labarin abun nan. Li'annahum kanu asra shay'in ila takdhibihi, ayni lima jubilat alaihi an-nufusu min dhalika. Li'annahum, saboda mutane, kanu asra shay'in, sun fi komai sauri, ila takdhibihi, zuwa ga ƙaryatawa. Ana so a ce ma kayi ƙarya yau. Lima jubilat alaihi nufusu, saboda abin da aka halicci rayuka akai na ƙiyayya, min dalika. Wa li'annahum kanu mimman la yaskutu ala batilin, ba sa iya shiru akan banna. To amma kaga an ba da labari, sai ga wannan ma ya faɗi, mai wancan ma ya faɗi, ba a samu mutum ɗaya ba ce sam wannan bai yiwu ba. Fa ha'ula'i in qadara wa hadha, sun ebo ruwaito wannan wa asha'uhu, sun watsa shi. A ciki ba a samu wanda ya ja ba. To irin wannan ittifaki na tabbatar da maganan nan gaskiya ce. Wa nasabu hudur al-jama'i al-gafiri lahu, suka jingina halartar mutane da yawa gare shi. Karkaje kana bambance aljama'i al-gafiri, duk ɗaya ne. Al-gafiru ma jama'a ne, aljama'i ma jama'a ne, saboda tsananin yawansu. Walam yunkiru ahadu, ba ɗaya da ya ƙaryata minan nasi alaihi. To ai kafirai ma suna nan sun ji irin wannan abin ɗin, ba su iya fita na zamanin su ce ba haka ba ne ba. Ma haddathu bihi anhum annahum anin fa'aluhu wa shahadu, sun yi sun gan shi, fasara ka tasdiqi jami'ihim lahu, sai zama kaman ijma'i ne. To dai wannan sai mu ce albarkar annabi. Kaga ba abun mamaki ba, tun ina jinjiri yake albarka, yaya bayan ya zama annabi? To kaga min babi aula. Ku duba tun daga ɗaukan shi, in ka ɗauko tarihinsa, wacce ta ɗauke shi nan take Allah ya ƙosar da jakarta, nan take Allah ya albarkaci tumakanta da awakanta da suke kiwo suna shan nono. Har aka waye gari ana cewa wa masu dabbobi suna cewa makiyayansu, masu dabbobi wannan da kake ganin suna kiwo ba dabbobin su ba ne, masu dabbobin asalin suna gida. Sai isa wani wancan in ce an taral menene hufata ri'a asha ya taɗawalu na fil bunyan, wani kai tsaye ke cewa Fulani ne. Saboda wannan akwai kasa, akwai nau'in hikidu, akwai nau'in kiyayya. Sai isa abu na kullu kansa ya basuwa ne. A yi sa ake cewa galibanin 'ya'yan tsintuwan suka yi karatu barna suke. Saboda wani abu ne da ake abun da ɗansu ba, to in suka yi karatu lokaci guda duk abin da ya taso ya zo musu kawai za su yaɓawa ne. Ba hankali ba tunani. Saboda kana wayannan Fulani da kake gani suna kiwo da dama ba shanunsu ba ne, ba awakansu ba ne ba. Masu shanu na kwance a gida. Na gida. Wannan a yare sukan ce gaina ko gaina kai. Wannan su ne masu ainihin abin nan ɗin. Me kawo ma maganan ne? Na albarka yi. Maganan Halimatu Sadiya. Sukan cewa ku dinga zuwa kuna bin makiyayan Halima. In ka dubi dabbobinta yadda suka yi kula kula. Ku dinga binta inda suke kiwo. Kuma ku je ku yi kiwo a wurin. Harkan ku ba kiwo ne ba, albarka ce. Saboda kana za ka gani a zamanin su in an yi haka, ai mutane ba sa mamaki a ce Allah ya yi albarka wa ruwan da ya sa a gaba. Shi kenan wannan kenan. Faslun. Wa min mu'jizatihi sallallahu alaihi wa sallama, daga cikin mu'ujizozin annabi, takthiru ta'ami, yawaita abinci, bi barakatihi wa du'aihi, ta dalilin albarkarsa da du'a'insa. Wanne ne ba wanne ba, duka in aka samu da du'a'insa zai yawaita, albarkarsa zai yawaita. Albarka annabi mutawatira ce, jama'a ce daga jama'a, kowa ya gani, kowa ya sani. An Jabirin Anna rajulan ata nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yastat'imuhu, yana neman abinci. Wannan kullun ta'amu ba dole ne ya zama abinci tuƙaƙƙe ba. Yanzu ce ba zo mu je in baka abinci, ka kawo mudu masara biyu ka bashi, ka bashi abinci. Ka kawo shinkafa mudu biyu ka bashi, ko ka kawo masa gari, wannan a fili ma abinci ne. To amma wancan ɗin akan ce ta'amu ta'amu, ba wai sai lalle wanda aka dafa ne ta'amu ba. Yastat'imuhu fa at'amahu shatara wasqin, aka bashi rabin waski na sha'ir. Da wurwuri mudu nawa ne? Kashi zan samu ku. 30. Ba sa'i 60 ne ba waski ɗaya. To yaushe ba yana riga na faɗi tukuna, kai kuma za ka zama da ya maka mai da shi naka. Ka ce ka ɗan shakala kaɗan, ana son muna son masu irin zafin nasu yawa. Kana tambaya kana zaton bacci ke, ashe ba bacci ke ba, kaza ne. Ka dinga mamaki. Ba ku aikin fari ba na baki, ku dinga wasa kwakwalwanku banda dottawa, ba dottawa rikice muku yawa. An kuma kun kasa dattawan su faɗi. To a dawo kan karatu, a rabu da wancan. Ka daɗa shiryawa a gabanka. Ana aka bashi rabin wasuƙi. Kaga mubasharatan kai tsaye mubadara awwal wahala. Sa'ilul wahala awwal wahala 30 kenan sa'i. Sa'i 30 kenan shine rabin muski. Nan muna son mu san kamiyan abincin. Kaga yana da ɗan yawa. Fama zala ya akulu, mutumin nan bai gushe ba yana ta ci minhu. Wa imra'atu, hadda matarsa. Wa daifuhu, da baƙonsa. Tun da kila yau ba ka yi wani baƙon, gobe ka sake wani baƙo. Haka nan kullum mutum bai rabo da baƙo ɗaya ko biyu haka. Amma da aka ba shi wannan sa'i 30, rabin waskin nan ya dinga ci, suka dinga ci, tsautsayi. Hatta kalahu, sai je yi muda shi, wai na mudu nawa ne wannan abun din har yanzu bai kare ba. Hayya. Wa atan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fa akhbarahu, ya ce ina ci kullum, ina ci da ni da mata na, kasan ku ba a rasa yaya da wane ne da baki, kaga abokai ma na ciki. Gashi nan ran nan he na auna shi, da na auna sai ya kare. Faqala law lam takilhu, da baka amuda shi ba, la'akaltum minhu, da kun ci gaba ɗayan kuwa, da kun ci gaba da ci ko da kun ci gaba da ci, ku ci gaba da ci, ku ta ci, ku ta ci, wala qama bikum, da ya tsaya muku har zuwa ba iyaka. Il hazuriyan ku ta kare ko ran da ka mutu ya kare. Wannan albarkan annabi ne ɗauka ibaka yi ta yi. Ina ga ai ummu na mata irin wannan. Annabi ya mutu ba komai a ɗakin nan sai wani ɗan abinci da aka ɗora shi akan wata kanta. Aka dinga ci, aka dinga ci, ita ma rana ya ta auna shi, ya ƙare. Kila da ba a rusa ɗakin ta ba, da yanzu abinci na na aji. Mace in ka ci da Allah ka ɗan ɗebo mana. Shi ko ƙwaya da aka samu shinkafa ya ka jefa ta tukunyan ka ba dafa. Kai ma ka ci daga abincin annabi, amma ina son aune shi. To wannan mahallu shahida a fili yake. Wa min dhalika hadithu Abi Talha al-mashhur wa it'amuhu sallallahu alaihi wa sallama, ainihin da ciyarwan annabi 80 mutum 80 aw 70 rajulan min aqrasin min sha'iri. Yan cururuka na sha'ir. Curi irin gurasar nan da ake kawowa. Gurasa kaga curi curi ne. Ya zo ya ga annabi na karatu, yana karatu, ya ga alama lalle annabi na jin wani abu. Inda zai harka sai ya ga eh lalle akwai dutse da ya ɗaura a cikinsa. Ya je ya samu matarsa Ummu Salma, a Ummu Sulaim. Babu dan wani abu a garin nan, a gidan nan ce, eh akwai wasu ƴan curarraki na gurasa.
Shine ta ɗauko su. Ka san gurasa busasshiya ce ko rufin asiri. Sai ka zuba abinka aljihu. Daga nan ainihin sai aka samu mayafin shi Anas ɗin. Ya sa tun da kasa ina ɗaure gyautu. Kamar aikin hajji sai ta sa shi ana sai ta ƙudundune shi, ta ninke shi, ta ninke shi, sai ta sa masa shi ana ce to ma sai jefa ɗayan haka. Shi kenan yana tafiya haka, ai ba za ka ce mutum kaza kuma baya yawan faɗowa tun da kasan sun saba. Shi kenan ina tahowa ina zuwa sai ya ga annabi a cikin jama'a. Saɓanin ‘ya'yanmu. Ina zuwa ina daga abinci an ca kawo ma. In daga gida ne ga abincinka. Su mata ba tarbiyya. Allah mata ku masu ɗan zaman wayancan ba sa zama. Ba sa zuwa. In sa sun tashi zuwa sai an kusa tashi. To kasan yanzu babi nawa kai. Duk wanda ya shigo yanzu in dai ba uzuri na dole ba, ba karatu ya zo yi ba. Ta shigo maimakon ta haɗa girkin ta dauri a fara da ita kowanne ta fa'idanta da shi. ‘Ya'yan ku da an je zai zo da kawai da abinci kam kam ga abincinka, ga abinci an ce a kawo maka. Ko wance ta ce a kawo maka. Da ya zo da ya gurasarsa a matsale sai kawai ya tsaya. Sai annabi ce ah ya dai Anas abinci ne ce eh. Sai ce ku tashi ku tafi mu ci abinci. Yaro ya rasa yadda zai yi. Bai ce ɗan a'a gashi kun goshi a nan. Sai hankali ya tadda hankali. Gashi ɗan ƙarami sai ya juyo shi ma da ɗan abinci dan kui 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 annabi na bin sa majalisa gaba ɗaya suna bi. Aka shiga gidan nan malam abinci ta ce mun shiga uku. Yanzu ya za a yi? Tunda annabi na jin yana da dangi ta kai tsaye shige shiga wajen ta ce ya za ce ba yawa ya so ce ba komai. Fatattaka shi gutsura shi aka gutsura aka gutsura shi aka murmushe shi aka abin nan ɗinsa aka samu man shanu aka sake ɗan tuttula masa aka ɗan juya shi aka juya shi kila kai za a sa ɗan gishiri gishiri ma ya da armashi. Shi kenan da aka ce ku yi halka 10 ku yi halka. Biyar biyar kuke halka amma abun Allah ya kiyaye a gona. A gani 10 mutum 10 su haɗu su kewaye sai a ɗebo a ɗan abun nan a sa musu. In suka fara ci kowa sai ya ƙoshi. A ce 10 su ma su zo su haɗu. 10 to goma goma ɗin nan sai wajen mutum 80 ko 70 sun da suka ƙoshi. Suka bashi. Abu dai ko da mai yawa ne dai yanzu ina yaro zai riko maka abu wanda mutum 80 za su ƙoshi. Ko burodin mutum 80. Malam Ibrahim nawa ne kake sayowa? Ka ɗauko aka muna ɓaran masara. Malam Ibrahim ko ba nan? In an ce muna ɓaran masara azhar ta kusa. Ba muka yin sirrin maktumun ba. Kai nan haka. Sai muga ka dawo kusan buhu ne kake ɗauko shi haka. Yauwa. To irin wannan to kaga ai mutum 80 kan ai sai dai ɗan buhu buhu. Yaro bai iya ɗauko shi. Amma wannan ma shi zai a nan. Kuma ma ba kowa zai iya gane wace ga wani yaro zai wuce. To a bar wannan magana mu je cikin hadisi mu ga yadda aka yi. Hadisi ne mashahuri illa an tattakaice shi maimakon a buɗa shi gaba ɗaya. Wa me yake da suna samanina aw saba'ina rajulan min aqrasin min sha'iri ja'a biha Anas tahta yadihi a ƙarƙashin hannunsa ko a ce cikin hannunsa aw ibtihi ko hammatansa. Fa amara biha annabi ya ba da umarni fa futtat kun san an taƙaice magana. Wa qala fiha ma sha Allahu an yaqula ya faɗi abin da Allah ya ga dama ya faɗi. Wannan abincin sai da ishe su. Wa fi hadisi Anas radiyallahu anhu tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya yi aure fa sana'at ummi mamana tayi ainihin Ummu Sulaim haisa.
Wannan a ce masa irin abin da muke yi din na al'adar mu kaɓaki. Akwai kaɓaki in an yi aure, aboki zai kawo kaɓaki, wannan ma zai kawo kaɓaki kaɓaki, a tara abinci. To amma su haisu aka yi, wani abinci ne wanda mai daɗin ci, na ga ko man shanu ne ake haɗawa da dibino a dake. Haisan waja'alathu fi taurin, aka sa shi akan wani ɗan kwano-kwano. Fa zahabtu bihi ila rasulillahi, na tafi da shi zuwa wurin annabi. Fa qala da'ahu, aje abincin nan wada uli fulanan wa fulanan wa mallakita, kirawo min wane da wane da duk wanda ka sadu da shi. Tabɗe waye mai gida mai nesa ana. Ko ce aka ce daga nan gidan Baba Sale, ka kira min Alhaji Baba Sale. Ina wancan ɗayan kuma wanda ke can kan wancan kwanan yan tallayen, duk wanda kuwa ka gan shi akan hanya ka kirawo shi. Kaga har yaran kuna nan kenan, ku zo ga abinci waliman annabi. Sakwa tuttuɗowa za su yi ta tayi, wani ma in ya gana ta taruwa daga haka ce ni ma bara in ji me ke faruwa. To wajen mutum uku aka kira ma fulanan wa fulanan sannan wa mallake ta. Ba a zaɓe. Wanda autuhum na gayyato su. Walam ada ahadan laqituhu, ban bar wani da na sadu da shi akan hanya ba illa da autuhu. Wa zakara annahum kanu zuha'a 300. Yace mutane na sun kusa mutum 100 guda uku. Kusan mutum 300. Hatta suffata wa hujarata wal hujarata, ainihin har yan suffa wal hujrata da yan masu ɗakuna su. Faqala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama tahallaqu wa asharatan asharatan, ku yi tsube tsube, da'ira da'ira, kowace da'ira ta kasa mutum 10. Wa wada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yadahu, annabi ya sa hannunsa ala ta'ami fada'a fihi wa qala ma sha Allahu an yakula, fa akalu hatta shabi'u kulluhum. Fa qala li irfa, ɗauki wannan abincin, fama adari hina wudi'at, ni dai ban bambance ba, ban iya bambancewa lokacin da na sa shi kanat aktharu am hina rufi'at. Wai lokacin da ba a taɓa abincin ba ya fi yawa ko lokacin da ya ɗauki kwanuka. An ci, an ci, an ci, amma abincin nan kawai kumbura yake, kumbura yake, kumbura yake, har bai iya bambance lokacin da aka kawo shi ba a taɓa ba ne ya fi yawa ko a'a da aka taɓa shi ya fi yawa yanzu. Wannan sai da ya ce sallallahu alaihi wasallam. Faslun fi kalami shajari wanqiyadiha fi kalami wanqiyadiha fi kalami shajari wa shahadatiha lahu bin nubuwati wa ijabatiha da'awatahu. Wannan ina maganan, wannan kashi na maganan zancen itaciya, wanqiyadiha da yin ɗa'anta da yin biyayyarta ga annabi kenan. Fi magana ne? Fi kalami shajari wa shahadatiha lahu. Sannan akwai wani banda wancan qiyadatiha, akwai kuma maganan itaciya da yin shaidarta ga annabi da annabtaka. Ta ce ashhadu annaka rasulullah. Wa ijabatiha da amsawa da aka yi da aka kira ta da'awatahu kiransa. Wannan abun da yawa. Wa fi sahihi hadisi Jabir ibn Abdullah at-Tawil. ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته. النبي ya tafi zai biya buƙata. Falam yara shay'an Yastatiru bihi. Bai ga wani abu ba da zai suturtu da shi. Sai dai bishiya can, wacce bishiyar can, wacce kuma can. Shi kuma annabi baya biyan buƙata a sarari, sai ya lulluɓa. Wanda ba a son mutum ya biya bukatansa, ya yi fitsari a bainar jama'a. Kamar irin yadda muka sai kaga an yi masallaci ko bayi babu. Sai gefe-gefen wurin sai ka ga mutum ya bula rigarsa a baya, ya yi fitsari, ya yi tsarki, ya tashi. Shi wannan bai dace ba. Har ka ga mutum an ce maka, "Baba, ga bayi," ce, "A yaro, nan ma ya isa." Mun sha baƙi. Sai su nufi katangancin su ce, "Nan ma ya yi, ai nan ma ya yi, ai nan ma ya yi." Sai dai wa'annan tun da baƙi ne sai a ƙyale su ka a matsa masu. Amma dai da baba da ka shiga ciki, galibanin manya suka fi yin haka. To shi annabi baya haka. Falam yara shay'an yastatiru bihi. Fa idza bi shajarataini, sai ga itatuwa can bishati ilwadi, a bakin rafi. Fantalaka, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi ila wahidiha, zuwa ga ɗayar. Shedan a bakin rafin ba kusa da wuri ɗaya suke ba, wacce can, wacce can. Fa akhadha bi gusni, ya kama reshen ɗaya min agasaniha. Fa qala in qadi alayya, kibiyodi zo mu je bi idinillahi. Fanqadat tatahu ma'ahu kal ba'iril makhshushi, kamar raƙumi mai asirka. Asirka ba shi ne ƙarfen da an huda hancin an sa asirka, kaga ba ta taurin kai. Alladhi yusani'u qa'idaha, wanda mai janta ke aikata shi. Wa zakara, ya ba da labari ainihin annahu fa'ala bil ukhra, ya ja ɗayar ma haka, mithla zalika. Layin mu nan aka ga akwai itatuwa ko akwai ta ƙofar makarantar nan. Daga nan sai wacce a can sama wacce ta girma. An wuce kamar gidan abun nan akwai wata a nan ma. Sai ja wannan ya janyo wannan ke da ta zo tsakiya. Ya je ya janyo waccan ita ma ta zo tsakiya kamar yadda ake jan raƙuma suka zo kusa da juna. Mithla zalika hatta idza kana bil mansifi, da suka zo tsakiya. Bainahuma, ainihin tsakaninsu, falta'am, ya ce masu falta'am, to ko haɗe. Ya kiya kenan. Kowace ta sunkuyo da ganyenta ta yi haka a kansa, wannan ma ta rufo a kansa. Sai kenan ya zama cikin lullu'i. Alayya bi idhnillahi falta'amata, suka haɗe. Sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga wannan mu'jiza in qiyadu shajarati kenan. Walti'amiha alaihi. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, abun da ya rage yanzu irin kakule kakulen Google, menene yake cewa kiran su ko shahada, shahada ko ba faɗi shahada ba. Annahu sallallahu qala lil a'rabi, annabi ya faɗi wa wani mutumin karkara, ara'aita inda autu hadhal izqi, in na kirawo wancan kututturen na dibino min hadhihi nakala, atashhadu anni rasulullahi? Kai izqu, izqu nono ne ma ko nonon wadan wanda yake fidda tankan shine izqu. Wancan nono, in na kira wancan nonon in ya zo za ka gaskata ni manzon Allah ne? Qala na'am. Fada'ahu faja'ala yanqazu, ya taho ina tsalle hatta atahu, har ya zo inda yake. Faqala irji, ko ba fa'ada ila makani, ya koma inda yake. Kaga ya koma ya ɗosono daga inda ya taho. To haka hadisi kam akhrajahu at-Tirmidhi, kuma garibu sahihun da dai sahahahu wa wafaqahu az-Zahabi da sauransu.
Faslun fi qissati haninil jid'i. Wannan kissan kukan kututturen dibino. Kukan kututturen dibino. Wa yu'addidu hadhihi al-akhbar, ana ƙarfafa wannan labarin hadithu haninil jid'i. Hadisin da ya zo yana maganan kukan ainihin na baƙin cikin kututture. Wa huwa fi nafsihi mashhurun, kansa hadisin fitacce ne, muntashirun, kuma ya watsu tsakanin musulmai. Wal khabaru bihi mutawatir. Labarin wannan kututture wanda ya kuka jama'a ne daga jama'a. Kada kharrajahu Ahlus sahihi. Qala Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu kana al masjidu masqufan ala juzu'in nakhli. Shi masallacin Annabi an rufa shi akan kututturan dibinai, ba kututturan dibinai za ce gumaguman dibinai. فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خطب يقوم إلى جذع, yakan hau kan wani kututturen na dibino, ainihin mana gishin ƙaurin minha. Falamma suni alahul mimbar, da aka yi masa mimbari, sami'ina li zalikal jiz'i, wancan kututturen wanda aka bari sai muka ji sautan ka sautil ishari, kaman sautin raƙuman da ta kusa aihuwa, mana ta kai kaman irin wata 10 haka. Fakana alhasanu idza haddasa bi hadha baka. Shi wanda je in ya ji in ya ba yana ba da labarin wannan yakan fashe da kuka. Malam kututture. Ana yin masallaci a anguwa, wani na sai da gidansa ya bar anguwan. Yau ga kututture kuma yana kuka an daina huɗuba a kansa. Wa qala ya ibadallah, al-khashabatu tahinnu ila rasulillahi. Jama'a, kututture yana kuka manzon Allah, yana kuka manzon Allah shauqan ilaihi limakanihi, saboda darajar annabi. Wai ga ɗan adam wasu sun taru za su kashe shi. Fa antum ahaqqu an tashtaqu ila liqa'ihi. Ku kuka fi cancanta ku yi ɗokin saduwa da shi. Wannan shi ma haka a fili yake. Faslun fi mu'jizatin ukhra lin-nabi sallallahu alaihi wasallam fi sa'iril jamadati ka tasbihi ta'ami wa taslimil hajari. Wato wannan yana magana cikin wasu mu'ujizozin na annabi, wanda mu'ujizozin annabi, ayoyin annabi suna da yawa, sai dai wanda ka ji. Fi sa'iril jamadati, cikin sauran dai sandararrun abebe, ka tasbihi ta'am, kaman tasbihin abinci, kaga jamid ne, wa taslimil hajari, da sallaman dutse. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu, laqad kunna nasma'u tasbiha ta'ami, mun kasance mukan ji tasbihin abinci, wa huwa yu'kalu, ana cin sa kenan zamanin annabi, tun da dan Mas'udu ne. Wa qala Ali radiyallahu anhu, kunna bi Makkata, mun kasance a Makka ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, fa kharaja ila ba'di nawahiha, ya fita zuwa ga sassan ɓangarorinta, wa mastaqbalahu shajaratun, ba wata bishiya da za ta fuskance shi, mana ya taho wurinta suka haɗu da ita, wala jabalun, ko wani dutse, kasan Makka na da duwatsu, illa qala lahu assalamu alayka ya Rasulallah. Shi ma Aliyu bai da tsoro. Wannan bishiya ana zuwa wurin ta kaji ta yi murya, waccan bishiyar ana zuwa wurin ka kaji ta yi wata murya, wannan ta yi dutse shi ma ya yi murya, ya yi magana, ya gaida annabi. Kaga wancan har sai da ya ce ma irin nau'in sautin na kututture sautin raƙuma ce wacce ta kusa haihuwa. To su kuma ya sautin bishiya yake ba faɗa bana ba.
Wa an Anas radiyallahu anhu sa'ida an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Wataran annabi ya hau dutse, ya hau a ainihin annabi da Abubakar da Umar da Usman sun hau Uhudan, dutsen Uhudu. Haba dutsen ko ya motsa yayi wani rigigigi kenan bi. Faqala ithbut Uhudu, Uhudu tsaya, fa innama alayka nabiyyun ma'rufun wa siddiqun, shi ma ma'ruf, wa shahidani. Kaga wannan wani albishir ne a gare su, za a kashe su don daga addinin Allah. Wannan kenan. Faslun fil ayati fi durubil hayawanati. Shi ma dai mu'jizozin ne, su ne ayatu a wajen kuma daban-daban na dabbobi, na dabbobi iri-iri. An Aisha radiyallahu anha qalat kana indana dajir, muna da irin wani ɗan akuyan gida. Fa idza kana indana rasulillahi, idan annabi na wurina, qarra, sai kaga ya nitsu. In annabi na nan ya koma gefe ya kwance shi. Wa thabata makadahu falam yaji'a wa lam yadhhab. Ba zai tashi yana sagada sagada a cikin gida ba. Kaga kila ana gare su da kaga dan akuyan nan ya yi shiru, ma'aiki na cikin gidan duk inda kai. To haka yakan yi shiru, amma in annabi ya fita yakan fita da zirga zirgansa, ya taɓa wannan, ya barar da wannan tukunyan, ya barar da wannan abun, ya hamfuɗi gari a can. Wa idza kharaja rasulullahi jaa wa dhahaba, haka zai dinga zirga zirga. To ai kaga wannan ba laifi ne ba ce mai gida in yana gida duka ga gidan ya nitso, alama manya na cikin gidan. Nau'in girma ne, ba za a ce a'a ai ya kamata yara su yi walwala su yi menene, kada ka zama wani dodo. Je ka ka zama dodo, amma ƴaƴan za su zama dodanni a gare ka kuwa. Tunda yanzu ƴaƴan sun zama dodanni. Da ka ji wannan ya ɗauki kaza ya sayar, an masa magana ya zazzagi uban ma. Saboda haka nan uban neman kai yake da su. To tunda an ce kakka ba su tarbiyya, ka ba su su yi walwala, su shiga su fita, su yi gare su yi mai, su hau sama su faɗo, su zo su kwanta a kan gadonka, su zo su yi menene. Wannan shine wayewa. Na'am, amma fa kun waye. Wallahi mala, wayewa ku ta ja mana har ta shafe mu. Mu da ba wayayyun ba. Yau in ka ji yadda ake magana ainihin yara, yadda ake maganan ya'ya, malam kowa abin ya ishe shi, musamman mutum uku. Mutum uku. Malami, sarki, attajiri. Wannan sarki za ka haɗa sarakuna da dama. Sarakuna ne na zamani, tsofaffin sarakuna ne, a'a sarakuna ne na wajen jami'ai, wane ne za ka tadda ‘ya'yansu su fi kowa kan garewa. Haka malaman addini. Saboda su suka fi kowa kusan sakaci wa ‘ya'ya. Dan malami baya laifi. Yadda abun da ya kata kata yanzu wanda zai tashi kare shi, wanda ya tashi kama kuka, wanda ya tashi kama bini, wanda to yanzu yana yaron kashe shi ba a yi kaza. To shi kenan je ka taya akan karan masa da shi. In ya kankare ka samu abin da kake nema, ba shi kenan ba. To saboda haka nan dai ga abin da ya ku ɗan akuya ma a ce ya fi mutum abin a ce idan annabi na gida, mutum na gida, saboda kwarjini da Allah ba shi ya koma wuri ya kwanta. Bai shiga ya fita, amma da ya fita sannan zai fara neman abincinsa. Ya san haka. Ko yanzu ka je aikin hajji ka gani ana fara cewa buga lasafi nan da Abbas kan yi wani lokacin abu na ina dam za ka tsuntsaye suna sama. Kawai sai dai kaga so fa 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 fa. Ha ya ka ya ƙasa fa take ba ku ɗauke ta ba. A ƙasa ma aka ajiye ta.
Na'am. Daga tsuntsaye suna tashi sama. Ga alkama an watsa musu ma ba su cin alkama. Sai dai an gama sallah. Ta ko'ina mutane zuwa suke fayaya, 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 fayaya. Nan kuma mutum na iya kiran sallarsa ya gama. In kaga an shigo wani lokaci shi kaɗai zai yi kama, ko mutum biyu ko mutum uku. Fara Allahu akbar, Allahu akbar, qad qamatis salah, qad qamatis salah. To lokacin nan wanda zai tashi ɗauki wuta kai a kira sallah an fara kama. Iqama ko ya aqama ko. Na zai tashi shiga bayi, nan zai je iyo alwala. Kafin ya zo sai dai samu raka ɗaya. Amma badalan a samu ana hayya ala salah, kafin ya gama hayya ala salah duk anda kake ka rufe wurin, duk inda kake, ko me kake ciki kafin a gama kiran sallah ka rufe wurin. Wa min dhalika qissatu kalami dhi'bi. Daga wannan akwai labarin zancen kirkeci. Yayi magana. Al-mashhur, maganan fitatta ce. Wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Bainama ra'in yar'a ganaman. Wata rana wani makiyayi na kiyon dabbobinsa. Arada dhi'bu li shati. Haba, kerkece kuwa ya fafaro wata akuya yana so ya ɗauka minha. Fa akhadhaha minhu. Har ya cafka makiyayin nan jarumi ne ya rabke shi har ya kwato tunkiyar daga hannunsa ko akuyar. To, ya koma ya ‘yanta da dabbobinsa ga kerkeci. Fa aka ya tsuguna. Ai kaga kare kan zauna akan kafafuwansa yake ai dinan da ake magana. Ya kwanta haka ya zura musu ido. Ya buɗe kafarsa ta gaba na gaba ya kwanta ya zubawa da mai tumakin da tumakin ya kura musu ido haka. Ina tsugune ina zaune tsakanin kafafuwansa. Fa aka azaibu wa qala lirra'i ala tattaqillaha. Wa mai magana? Kirkeci. Kai ba za ka ji tsoron Allah ba. Ga da ka kai ka ba za ka tsaya ba. Kaga kana riƙe da sandanka. Ba za ka ji tsoron Allah ba. Hulta baini wa bai da riski. Ka shiga tsakanina da abinci na ko? Qala ra'i, makiyayi ce ikon Allah. Ala ajabu, abun mamaki min zibi ya takallamu bi kalamil insi. Yana magana irin maganan mutane. Fa qala dhi'bu, kirkece ce ala ukhbiruka bi a'jabi min dhalika. Kana son baka labari da abin da yafi wannan ban mamaki. Magana sama da magana na. Rasulullahi baina harrataini. Ga manzon Allah tsakanin duwatsun can guda biyu. Harra tudu nan tudu to annabi da tsakiya. Sai ga majakada daga Allah gashi can tsakanin duwatsu guda biyu bai fi ban mamaki ba. Yuhaddithu nasa, yana karantar da mutane bi anba'i ma qad sabaqa. Sai ba da labarin annabi Nuhu, annabi Hudu, Annabi Musa, annabi Isa. Labari da ya wuce shekaru tale-tale. Ai wannan ya fi ban mamaki. Fatar ra'iyar nabi. Makiyayin nan ya zo ya samu annabi a ina yake lokaci tashi fara neman inda yake. Fa akhbarahu, ya ce ba sai gashi abun da ya gani yau. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lahu qum fa haddithhum. Tashi kai bayani ya mutane. Kaga mutum ya zo nan wuri na, ai kaga ni kaɗai na ce babbar tambaya ma in wannan yayi tambaya na can ba su san abin da aka faɗi ba su kan ce me ya tambaya malam. Ka to ka tashi kai tambayan ka kowa ya ji. Wannan ce ka tashi ka faɗi wannan maganan kowa ya ji. Sun maƙala sadaka. Yace da ya gama faɗi ce ya yi gaskiya. To kaga babin durubul hayawanati ko? Sadaka. Oh, me yake da suna ba can ana cewa ce kun fa annabi ne mai cewa yayi gaskiya. A'a, ai an gama kirkece tuni ba an zo haurin annabi ba.
Na aya ba gaban kirkeci yake ba, gaban annabi yake. Ya faɗi wa annabi, annabi ce tashi ka faɗa mutane. Ya gama faɗin, annabi ce yayi gaskiya. Wa min hadha al-babi ma ruwiya min taskhir al-asadi li safina. Allah ya sauƙaƙe zaki wa safina. Safina bara ne na gidan annabi. Ainihin na gidan annabi, maula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idh wajjahahu ila Mu'adh bil Yaman, inda ya fiskantar da shi zuwa wajen Mu'adh, zuwa wurin Mu'adh a Yaman. Falaki al-asada, ya sadu da zaki, fa arafahu. Zaki ya san shi. Annahu maula rasulillahi. Wa ma'ahu kitabuhu, ta ina riƙe da wasiƙar annabi. Fahama hama wa tanaha 'an tariq. Kaga ina zakin ya tare hanya. Yace yake cewa ni ne bawan gidan annabi zaki. Zai baya zaki na yayi gurnani, yayi gurnani, sai bar hanya ya wuce. Akwai wanda muka karanta, ina jin al'awasimu ne ko a ina ne, wanda za ɓata yayi safina. Yana ana cikin tafiya za a je yaƙi ko an dawo daga yaƙi dai, irin mutum yana sabgan nan tashi. Ya je ya ɓacewar yaƙi, ya rasa inda zai, ya kama kuka. Tunda a iri na mutum na iya halaka. Shikenan za sai ga zaki. Ya kama kuka, zaki na, ni bawan gidan annabi ne, ni bawan gidan annabi ne, baran gidan annabi ne. Zaki na sai irin na kare ya kaɗa bindi, ya kaɗa bindi, sai ya wuce gaba yana tafiya a hankali. Shi in ya tsaya sai zaki na sake dawowa, sai ya kora shi gaba. Hakan nan ya ci gaba da ya gano dai zaki nan so yake dinga tafiya. Yana tafiya, zaki nan na tafiya na waigensa, na tafiya na waigensa, ina gurnani, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, can sai ya tsinka ya sabai. To dai ga sabai fa zaki nan sai ya tsaya, ya yi diri, ya yi diri, ya yi diri, sai shiga daji. Ya gangara ya same su. La'alla wannan dai aikensa aka yi zuwa Yaman. Wa zakara fi munsarafihi mithla dhalika. A dawowansa ma aka yi irin haka ɗin. Gashi hadisi Albani ya inganta shi. Faslun ihya'ul mauta. Fi ihya'il mauta wa kalamihim wa kalamis sibyani wal maradi'i wa shahadatihim lahu bin nubuwwati sallallahu alaihi wa sallam. Wannan maganan dai, wannan kashi raya matattu ko a ce tada matattu. Fi ihya'il mauta, a raya matattun nan, wa kalamihim su yi magana, wa kalamis sibyani da maganan yara ƙanana, wal maradi'i masu shan nono, wa shahadatihim da shaidar su ga manzon Allah bin nubuwati sallallahu alaihi wa sallama. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna yahudiyatan, wata rana wata ba Yahuda, ahadat lin nabi sallallahu alaihi wa sallama bi Khaybar shatan, taiwa annabi kyautan rago soyayye masliyan, wanda aski aka yi masa aka soya shi, sammato ta sa masa dafi. Fa akala rasulullahi minha, annabi ya ci daga wannan ragon, wa akala alqaw, mutane ma suka ci. Faƙala, shikenan annabi sai ya ce irfa'u aidiku, ku cire hannuwanku. Fa innaha akhbaratni, shi wannan shatu, wannan ragon ko akuyan ko tunkiyar ta bani labari annaha masmuma, an sa mata dafi. Famata Bishirul bunul Barra, take sahabinsa Bishir bunul Barra Allah ya masa cika, ya mutu ta dalilin dafin. Wa qala lil yahudiyyati, kasan dole a kawo ba yahudiya. Aka zo da ba yahudiya, ya ce mata ma hamalaki ala ma sana'ati, Me ya kai ki abun da kika aikata? Qalat in kunta nabiyyan lam yadurraka. In kai annabi ne ba zai cutar da kai ba alladhi sana'ata. To ta riga ta faɗi a sarari. Ai man adawa su ai sananniya ce. Wa in kunta malikan, in sarki ne, arhatun nasa, na hutar da jama'a na minka. Wa fi riwayatin ma kana Allah li yusallitaki alayya. Sai Allah ba zai ɗora ki a kaina ba. Faqalu laqatuluha kawai ya Rasulullah, mu kashe ta mana. Qala la, kubatta. Labari zai kai. Kai isa ake cewa ainihin da ya tashi mutuwa a jinyansa, an ka ɗauko jinyansa zai ce dafin nan da bayahudiyan nan ta bani ya taso min. Ya ma dai yanzu tsinka min laka. Ka san laka ta je ba maganan motsi. Don haka nan ka gana ji sai a ce eh, Yahuda suka kashe annabi. Annabi Muhammadu su ne sababi Allah ya karɓi ransa, amma daga cikin abun lokacin da mutuwansa ta zo sai da wannan ciwon ya tashi ya ci lakarsa. Muna bin su bashi. Fi ibra'il marda faslun ɗin ba wa dhawil ahati. Wannan shi kuwa kashin yana maganan daga cikin mu'jizozin manzon Allah warkar da marasa lafiya da kuma ainihin warkar da masu illoli masu naƙasa. Wa usiba yawma idin, yani ma'arakata Uhud. A faɗan Uhudu an ji wa ainu Qatada, idon Qatada, hatta waqa'at ala wajanatihi. Da aka yi masa irin wani caka idon sai da ya faɗi kan kuncinsa. Faraddaha Rasulullahi, annabi ya mayar da idon, fakanat ahsana ainihi. Ta zama ta fi idanuwansa kyau. Ta koma ta dasu ta gyaru. Yana gani tangaran da ita sama da ɗayar. Mutafala fi ainai Ali, yayi tofi a idon Aliyu yawma Khaybara wa kana ramidan, yana fama da ido. Fa asbaha bari'an ko bari'an, ya waye gari ya warke kawai lokaci guda. Faslun fi ijabati du'a'ihi, wurin amsa du'a'in annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha babun wasi'u, wannan babi na da faɗi jiddan. Wa ijabatu da'watin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama li jama'atin bima da'a, amsa du'a'in annabi ga jama'a bima da'a lahum, da abu da ya masu du'a'i Allah ya amsa. Wa alaihim, yayi du'a'i kuma a kansu, Allah ya kama su ko Allah ya yi musu abun da zai musu, kuma Allah ya kama su ya musu abu da wannan yin du'a'i mutawatiru alal jumlati ma'lumu daruratan. An Anas radiyallahu anhu qala qalat ummi radiyallahu anha ya Rasulallahi khadimuka Anas, yaronka Anas, ud'u Allah lahu, ka roƙa masa Allah. Ka gani bata ce ka bashi jari. Wannan khadimi naka kaga baya komai, baya kullun yana wurinka, kullun yana maka hidima, to ka bashi jari. Ko kuma idan ganima ya tazo Allah ya baka, shi ma a ɗan bashi daga abin da Allah ya baka. Ha, matan sahabbai ba sa bar, ba sa neman maula. Mata, ku dinga la'akari da irin wannan roƙon nan fa bai kawo samu. Eh, zafin neman bai kawo samu, roƙo bai hatta ma galiban ya fi sa tsiya. Duk ɗan maula sai ka samu bai wadatuwa. A kullum nema yake a bashi, a bashi, sai ga abun ba albarka sai ya watsa haba amma tsora. Saboda kadan duk matar da ta saba da Ɗan min kaza, ɗan min kaza, ɗan min kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, haka za ka same ta a kullum. Su yi faɗa da waccan, su yi arangama da waccan, ta yi fushi da wannan, haka abin yake. Amma mata masu albarka, ki dubi irin yadda suke cewa malami, amma wannan annabi ne. Qala Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fi ma ataita. Hai, wannan ya isa. Abin da dai mata suke nema mai ce, to gashi nan dai yanzu ya roƙa mata, sai dai a duba a gani. Ya Allah, ka yawaita dukiyarsa, kuma ka yawaita masa ‘ya'ya, kuma Allah ka yi albarka cikin duk abin da ka ba su, ya yi auki. Wannan sai dai abi ana tsagaya kuwa ya koyi rayu a wannan duniya. Wa min riwayati Ikramata qala Anas fa wallahi inna mali lakathiru. Sai Allah, dukiyata da yawa. Kasa wannan akwai godiya ga Allah. Wani yana nan da zai mallaki Afirka, sai ce to yanzu ya ba da Afirkan, dukiyan Afirka, yana son ya mallaki Turawa. Yana son ya zama sarkin duniya. Ba godiya ga Allah. Amma wancan da kansa don godiya ga Allah yana ce Allah ya yi albarka wa dukiya na. Wa inna waladi wa walada waladi, ‘ya'yana da jikokina yau, la yu'adduna al-yawma ala nahwi al-mi'a. Ana ƙirga su wajen 100. Shi kaɗai ya zama gari. Ya zama gari. Tunda mai ɗa 100 kam. Wa minhu du'a'uhu li Abdurrahman bin Auf. Daga ciki akwai du'a'in manzon Allah ga bai yake da suna da iwa Abdurrahman dan Auf bil baraka. Duk mai hankali kullum du'a'i zai, sai dai yau du'a'in ba a san kimansa ba. Wallahi ba a san kiman du'a'i ba. Idan mutum ya ce Allah ya ma albarka yaro, bai ɗauka sa bakin komai, amma ka ɗauko wani abu ka bashi, shi kenan sai ya ta tsalle. Shi ma ya fi son a bashi. To amma du'a'i, du'a'i, du'a'i ne. Du'a'uhu li Abdurrahman bin Auf bil barakati. Qala Abdurrahman falau rafa'atu hajaran la rajawtu an usiba tahtahu zahaban. Da zan daga dutse in tattake in daga shi, da sai na sa rai a ƙasa zinariya zan samu. Da muna da irin wannan albarkan, duk inda muka haƙa marmara, muka tuntsurar da ita inda garin nan, mu fasa mu ebo mu kawo mota, to kila marmarar da samu irin zinari da za mu samu kenan. Tun da aibu ne na Allah. An usiba tatahu zahaban. Wa fataha Allahu alaihi, haka Allah ya buɗa masa. Wa mata, ai mutu, Allah masa cikawa. Fa hufira zahabu, aka dinga haƙo zinariya a gidan shi. Min tarikatihi, daga kayansa, bil fu'usi, da magirbai ko da diga. Magirbi irin magirbin nan da iba girbu da diga ma ana ce mata fa'asu, an ko da ke mi'wal galiba ne ake ce mata. To ko da magirbi da tun da haɗewa yayi. An ɗiɗɗebo su ga tsofaffi wanda ba a ƙera ba, ga su haka jibge a gidan, da magirbi ake haƙo su. Hatta majalat fihi al-aidi, sai da hannuwa suka yi kanta. Ai kanta. Yanzu ko in ba huda ka je kai ba abin dan ko kuma to yaushe ma diga diga ce guda ɗaya mu 30 a kanta. An ce kuwa ya sau diga, abin ya faskara. Haka mutum zai tafi dajin rabbana. Amma ma'aikatan waɗanda suke waliyan al'amarinsa wanda za su raba gadon suka dinga haƙa da magirbi ake ɓantarowa, ana ɓantarowa, ana aunawa, ana ƙirgawa, sai da hannunsa ya ruwa. Wa akhadhat, kila nan za a gano kan dukiyar. Kullum zaujatin, kowace mace, Sai da ta me yake sai da ta karɓi 80,000, dinariya 80,000. Wa kunna arba'a, 80,000 sau huɗu. Eh? 100,000, dinari 100,000. Dinari 100,000, kaga ɗaya bisa takwas ne. Yau dinarin 100,000 ɗin nan, ya za ka samu dubu
320,000. 320,000.
Me?
Guda uku.
Dubu yau wato wani ne faɗi kuskure ko kai ka faɗi kai kuskuren ka. 300,000. Nawa ne nisabin diya? 1,000 ne aiko? Dinari 1,000 ne. Shi ne nisabin diya. Wancan kuma 320,000, kai lissafin ba zai lissaftu ba ko? Zai lissaftu amma tun da ba kuɗin ne ba. Amma a ɗan taɓa mana. Ina gwanaye? Me ce? Ga ya ta samu da mutu, mai mijinta ya mutu, mazan su mijinsu ne ya mutu, Abdurrahmanu dan Auf ake magana. Kana ji? Shi ne wanda Allah ya masa albarkar da duk abun da ya taba ko dutse ya daga zai samu dinari wurin. To da ya mutu da magirbi aka dinga haƙan dinari a suto ɗinsa. A suto yake zubawa, babu wani ɗakin kuɗi, ba maganan banki. Aka dinga haƙwa har hannu sai da ruwa. To shi ne ake magana kowace mace ɗaya daga cikinsu ta samu dinariya 800 kila ko dubu nawa ne? Da 80,000, 80,000. Ina jin da bacci kake hala. Ko kuɗin ne su mamakin su ya wuce mamaki, to da ka bari su faɗo mana a naira. 80,000 wannan ya fi ƙarfin biro, sai dai da akwai calculator. Shi ma gwanayen. Yalla gwanaye ko ɗan yi mana. Akwai mai?
Ai mun san kimar dinari a matsayin naira.
A'a, mun sani. Abin da aka ce diya duk 1,000 diya. Duk 1,000 a diya ainihin dinar 1,000 shine diya. Diya ko kun ga ce miliyan 300 da ko tasa'in ne ran nan? 400 har ya kai 460 da miliyan 466 dubu, kaga dubu ko sau 100 kai da zai baka. Eh?
Yana cikin 80,000 ke.
Eh, 80,000 da ya kasa za a ta sau huɗu. Sau huɗu. Ibada. Eh? Eh, a to hudun bai fito ba za a je sau takwas. 84. An ce 320. Ko? Eh? 300. Sannan misalin an ce 320. To yanzu duk ɗari sai mu ɗauki guda ɗaya, 1,000 ko? 1,000 ya zama diya ɗari nawa? Miliyan 460. Kun sa shi? Ka sa shi? Ba ka sa ba. 460 sau nawa? Sau 320. Eh, 320 suka yake ce, nawa zai ba ku? Eh? Biliyan. A ya wuce biliyan 1. Ka buga ne? Eh? Biliyan 1 ka buga? Na ce ku dala ku bari wanda in dai da calculator a nan ka to shikenan za a tafi da kai. Yau malam Abu Rufai da calculator ne. Yanzu mu ɗauki guda ɗaya. Shine biliyan. Wai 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 ba ni ban san da zan rubuta shi ba. To ka gane ko? To a sannan a yi shi sau takwas. A yi shi sau takwas.
Bari mu je Abu Ruwaida, mu ɗauki ɗaya. Ko kuskure ya yi mu bari ya tafi a kuskure. Nawa zai ba, nawa za ka? Da Allah ku daina sa baki. Tiriliyon 1. To tiriliyon 1 ma ya ishe mu kawai tiriliyon 1 da wani abu. Abin da ya mutu ya bari. Ai mun dinka, ai mun ce sau abin nan, ai mun faɗi, mun cire tumunin muka haɗa shi da asalin dukiyar. Inda gaba ɗaya dukiyar mai ita ce haka tiriliyon da wasu tiriliyon da wasu ƙwari-ƙwari abin nan motsi-motsi a kai. Wannan mun yi dai, mun yi ainihin a taƙaice ne. Shine abin da ya mutu ya bari. Me yasa annabi ya masa du'a'i? Kuma an ka lura ba wani neman kuɗin yake ba. Duk jihadin da annabi taɓa zuwa da shi aka je. Bai zauna ya kace ya je America, ya je China, ya je India, ya je Ingila, ya je Faransa neman kuɗi, ya je Germany, ya je wane ne Hong Kong, bai je waɗannan wurare neman kuɗi ba, yana zaune a Madina. Idan ba yaƙi ya ɗauki abin nan ɗinsa ya tafi kasuwa ko ya tafi hakan dutse. In an yaƙi ya taso, duk inda annabi sa kafa bai taɓa fasa fita yaƙi ba. Ita da wannan kuɗin. To wannan du'ayin annabi ne. Wakila 100,000. Kaga kenan shi ba a dangana musulunci zuwa ga talauci, a suna da kuɗi. Wannan kuɗi mutum ɗaya ne. Sannan kuma akwai ire-iren su, kaga ina ka bar su Usman bin Affan, ina ka bar su kaza su kaza, ina ka bar su kaza su kaza. Wanda Utbatu bin Ghazwan yana cewa ɗaki suke fa su dinga zuba kuɗin a ciki. Ɗaki. Kamar misalin su tancan namu na hatsi. Yanzu aka ce mun sa dala biliyan 1 mun ajiye ta a sutar nan, ai mun jawo anguwan nan tsiya. Daga bakin titi za a fara rusawa tukuna, ana kashewa har a samu a kori mutane daga wurin su zo wannan sutan su fasa su kwashe. Mun jawa duniya, mun jawa yankin kinau. Wa kun menene yake wa kunna arba'a wada'a fil istisqa'i, yayi du'a'i wurin roƙon ruwa. Mana an yi fari, kamar yadda ake fari a yanzu yana ya zo ne ya zo yana cewa manzon Allah, duk ƙasa ta ƙone, dabbobi na mutuwa, mutane na mutuwa, babu kaza, roƙa mana Allah. Ya roƙi Allah fasaku, aka shayar da su ruwan, aka yi ruwan mako mako. Sun mashakau ilaihi almatara, suka ce ruwan yayi yawa manzon Allah. A gaya wa Allah ya tsaya haka. Fada'a fasahu, wannan ma gari ya washe. Zuwa yi na ba hadirin umarni haka, sai ga an tafi da gizagizan haka, sai gizagizan sun tafi, wannan haka suka tafi, haka suka tafi, sai ga rana, ga ruwa kundum kundum ko ina, ga rana na duka. Sallallahu alaihi wasallam. Wada'a libni Abbas, yayi du'a'i wa dan Abbas, ya ce Allahumma faqihuhu fid din wa allimhu at-ta'wila. Allah ka ganar da shi shari'a, Allah ka ba shi ilimin tafsiri, shine at-ta'wil. Fasummiya ba'du, daga nan ake kira dan Abbas al-Habaru, babban malami wa tarjuman al-Qur'ani. Na biyar, da'a li ummi Abi Hurairata, yayi du'a'i wa ummu Abi Huraira fa aslamat, ta musulunta. Wada'a ala Kisra, ya tsine wa Kisra, rabin kusan za a ce rabin duniya Farisawa, daga nan shine kai har mahudan rana, da ya tsine musu hina mazzaka kitabahu, da ya yaga wasiƙa annabi. An yi mazzaka Allahu mulkahu, Allah ya tsitsinka mulkinsa, da ka Farisawa ba su da gurbi a gobe. Falam ya baka lahu baqiya, bai da rara au kasansa, wala baqiya li Farisa riyasa, babu sauran shugabanci ga Farisa fi a katarin duniya, a sassan duniya.
Ina ga gobe za mu iya ƙarasa shi insha Allah. Sai a mu ɗan daɗa wannan. Ya mu daɗa wannan kawai, daga nan gobe Allah da za mu tsaya da shi. Yana cewa faslun fi karamatihi sallallahu alaihi wa sallama wa barakatihi wa inqilabil a'yadi lahu fi ma lamasahu aw basharahu. Wannan kuma nau'in karaman annabi, darajarsa da albarkarsa, wanqilabil a'yani, da juyewan ainoni, haƙiƙanin zatuka, lahu fi ma lamasahu, wanda ya shafa shi, aw basharahu. An Anas bin Malik radiyallahu anhu. Oh, to kayi daidai ta karamarsa yanzu ake magana. Wani abu da Allah ya karrama shi da shi. Karimcinsa, karamarsa, karama ayar mu'jiza ce. Sannan da albarkan wannan an faɗi albarkan wata kuma ƙarin albarkarsa na kuma wurare daban-daban, kamar a ce wannan kuma wata bakandamiya ce. Inqilabil a'yani, juyewan abubuwa su zama wani abu. Haƙiƙanin za ta kila dutse ya zama zinari ko dai wani abu haka, fi ma masa, wanda ya taɓa shi, au basharahu. Ya yi tambayar ta zo a gaba. An Anas bin Malik radiyallahu anhu anna ahlal Madinati fazi'u. Wataran mutanen Madina an samu wani firgici, wani tashin hankali. Marratan warakiba Rasulullahi farasan, nan annabi ya hau doki, ya hau wata godiya li Abi Talha. Kana yubatta'u, da yana da lalaci, godiyar bata da zafin nama. Amma lokacin da ya bullo daga gida yana neman abun hawa, ya yi tsalle ya haye ta, ta bazama ko ta shiga cikin daji, sai da ta kara ɗaya dajin ta kewayo ta dawo kafin mutane su fito daga cikin gida. Kaga ya taɓa ta, ta yi albarka. Falamma raja'a, ana kawo hadisin kuma wannan wurin jaruntakansa. Falamma raja'a qala wajadna farasaka baharan, mun samu dokinka baharu ne. Baharu ana kiran doki mai gudu baharu. Fakana ba'du la yujara, daga nan ba a gasa da wannan godiyar. Wa fi sahihi an Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anha a annaha akhrajat jubbatan. Ita Asma'u ta fitar da wata jubba, riga ce ta yalisa mai kama da alkebba, alkebba baka baka haka. Wa qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yalbasuha, yakan sata, tana taɓa jikinsa. Fa nahnu naksiluha lil marda, a yanzu muna wanke ta ga marasa lafiya. Idan marar lafiya ya zo sai a tsoma ta a ruwa, sai a bashi ruwan ya sha, sai ya warke. Ai kaga albarka. Yustashfa biha. Amma an yi wa annabi haka, yau ba za a yi wa wani malami haka ba. A ɗauki takalminsa a jiƙa a sha, ko wani lawaninsa, ko wani rigarsa. Wannan khususiyya ce ga annabi. Wa kana li Ummi Malikin ukka. Ummu Malik tana da wani tandu. Tahadi fiha lin nabiyyi. Tana ainihin kyautansa, kyauta zuwa ga annabi a cikinsa. Samnan na man shanu, tunda man shanu ba dan ake zuba tandu ba, ake zubawa ana sashi a tandu. Fata ce. Fa amaraha annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Allah ta'asiraha. Sai annabi ce to ka a dinga tatse ta, a matse, a lashe abin da ke ciki. Thumma dafa'aha ilaiha, ya bata wannan tandu. Fa idza hiya mamlu'atun, sai gashi ta cika. Samnan da mai. Fa yatiha banuha, ya'ya su zo su same ta, yas'alunaha al'uduma, suna neman miya a ba su mahaɗin cin abinci.
Walaysa indaha shay'un fa ta'amidu ilaiha, sai ta ɗauki wannan tandun, fatajidu fiha samnan, a tadda mai a ciki, fa kana tuqimu udumuha hatta asarata. Kullun man kullun yana ciki abin da ake abin da ɗinsa har sai ran da ta tatse, da ta matse kuwa ya ƙare, kaman wancan mai sha'ir ko. Wa akhadha qabdatan min turabi, ya taɓa ɗiban damƙin ƙasa yawma Hunayn, warama biha, ya jifa da ƙasar nan fi wujuhil kuffari, wa qala shahatil wujuh, ya Allah ka ɓata fiskokin nan. Fansarafu, suka watse, yamsahuna alqada, kowanne na fitar da tsakuwa idonsa, an a'yunihim. Kaga juyewan abubuwa. Wa shaka ilaihi Abu Hurairah radiyallahu anhu nisyana. Abu Hurairah ya kawo annabi kukan mantuwa, yana son karatu yana mantawa. Fa amarahu bi basti thawbihi, sai aka ce ya shimfiɗa mayafinsa, ya buɗe mayafin ya shimfiɗa. Wa garafa biyadihi fihi, ya ɗiba yana zubawa a hannunsa. Me ya ɗiba, me ya ɗiba, an daga ya ɗiba ya zuba, ya ɗiba ya zuba. Thumma amarahu bi dammihi, sannan ya ce tattara mayafin, kai tattaro, ya tattaro. Fa fa'ala, ainihin zuwa jikin, fa fa'ala, fama nasiya shay'an ba'du. Daga nan bai taɓa manta wani abu ba. Wa daraba sadar Jarir ibn Abdullahi, ya bugi ƙirjin Jariru dan Abdullahi, wa da'a lahu. Wa kana zakara lahu annahu la yathbutu, ya kawo masa kuka bai iya jure doki. Wato yana da saurin faɗowa. Kasan shi kansa dokin yayi tsalle ya tsalle baiwa ce. Sai wanda ya goge, sai mai rabo kuma sai gwane kuma mai basira a wannan ɓangaren. To shi gashi mayaƙi ne, yana son yaƙi, to amma bai da gwanintan hawa doki. Sai roƙi annabi masa du'a'i ya dage ya iya zama akan doki. Daga nan ku dai masa du'a'i ya bugi ƙirjinsa, nan Allah ya bashi tsayuwa. Alal khayli fasara min afrasil arab, afrasil arab, sai da zama da mafi gwanintan Larabawa a doki, wa asbatihim. To shi kenan, saura sai Allah ya kai mu. 8 ko da 1. Wa alaikum salam. Eh? 100. Ai na shekaran jiya ne, na jiya ne. Me aka yi? Eh? An ja'alahu fi hayyizil manzumi alladhi lam ya'hadhu. Wato daga ciki Allah ta'ala sai ya sanya Qur'ani a wani gurbi na tsari, hayye cikin maganganu masu tsari, alladhi lam ya'had, tsarin ba san irin shi illa a wurin annabi haka wannan tsari. Walam yakun fil mansuri, bai daga cikin rubutun zube irin wanda ake amfani da shi a gari ko a duniya. Illa annal manzuma ashalu, ko li annal manzuma, in aka ce abu an jera shi da wani usulubi, ashalu alal nufusi, ba tsari irin na waƙa ba. Wa au alil qulubi, ya fi haddatuwa a zukata. Wa asmahu fil azani, ya fi sauƙi a kunne. Shikenan. Ahala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.